Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da warhaka. Ga labaran namu na tsakiyar mako wanda ni Aminu Abubakar zan karanto. Gwamna Aminu Bello Masari ya yi kira ga masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da su zama masu bin dokokin hukumar zaɓe a zaɓen ƙananan hukumomin jihar nan mai zuwa. Gwamna Masari ya yi wannan kira a lokacin taro da masu ruwa da tsakin jam'iyyar da ya gudana a ɗakin taro na gidan gwamnati. Wakilinmu Mustapha Abubakar Matsayi na ɗauke da ci gaban rahoton.
Da yake magana a lokacin taron, Gwamna Aminu Bello Masari ya ja hankalin magoya bayan jam'iyyar APC da su zamo masu nuna dattako a lokacin zaɓen domin ɗorewar mulkin jam'iyyar APC a kowane mataki. Alhaji Aminu Bello Masari ya bayyana taron na da nufin tattauna batutuwan da suka shafi zaɓen ƙananan hukumomin jihar nan domin samun nasara.
Ɗan komawa baya zan yi. Da kamar yadda kuka sani, babban matsalar da muka samu shine jam'iyyar adawa sun kasa kansu kashi biyu, wani lokaci ma kashi uku, suka yi mu a kotuttuka iri-iri bayan mun rusa ƙananan hukumomi. Domin lokacin da muka zo mun samu zaɓaɓɓun 'yan jam'iyyar PDP, su ne camomi da kansiloli na local government 34. To babu yadda za a yi mu yi aiki da wa'annan cikin kwanciyar hankali. To kamar yadda dokar da suka yi ta tanada, domin dokar da suka yi wadda muka gada ta tanadi cewa akan wa'ansu sharuɗa ainihin gwamnati ta hanyar majalisa dokoki tana iya rusa wa'annan ƙananan hukumomi. Kuma wannan sharuɗoɗi su aka bi ta majalisa dokoki aka rusa wa'annan shugabanni. Domin
Gwamna Masari ya kuma yi kira kan himmatuwa daga 'yan takarkarin zaɓen mai zuwa domin cimma ƙudurin da aka sa a gaba. Da yake bayyana jadawalin yadda zaɓen zai gudana, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Bala Abubakar Musawa, ya bayyana za a fara sai da takardar shaidar tsayawa takara a ranar Talata 25 ga watan Janairun wannan shekarar da sauran tsare-tsare.
Da dokoki na ƙasa wanda kada su zama mun karya su, karya su kuma daga baya mu zo mu yi ƙarama da ba ba. Saboda haka da Allah da Annabi, duk wanda zai magana ya dibi dokokin. Kamar zaɓen da jam'iyya ta shirya a yanzu na maganar kawansila, idan ka diba dokoki na jam'iyyar, kawai ta ba da abubuwa ne guda biyu: ko dai a yi duk mai kati na zaɓe ya zo ya shiga layi a zaɓi kansila da shi, ko kuma a yi consensus, sasanci. Wannan abubuwa in ka diba constitution ɗinmu na APC su kaɗai ta kawo. So baka da wata hujja zaka ta a shugabannin jam'iyya su je su zaɓi kansila. Komai muke so, ko muke ganin a rashi ko biyayya shi ko kuma zaman lahiya, tun daga abin da jam'iyyar mu ta kawo doka kayan wannan abin, bisa su ne za mu gina hidimar nan a yanzu, bisa kuma za a yi magana. Ko dai duk shugabanni wanda suka anshi kati na jam'iyya suna da haƙƙi su zo su je ƙuri'a, ko kuma su bi layi daidai da yadda stakeholders ɗinsu suka tsara, ko kuma a zo a yi consensus.
Alhaji Bala Abubakar Musawa ya kuma bayyana cewa za a ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe a shiyar Daura. Sauran waɗanda suka maganta sun haɗa da shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Muhammadu Sani Daura. Taron ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar Katsina, Alhaji Manir Yakubu, shugaban majalisar dokoki ta jihar Katsina, Alhaji Tasi'u Musa Mai Gari Zango, sakataren gwamnatin jihar Katsina, Alhaji Dr. Mustapha Muhammad Inuwa da sauran masu ruwa da tsaki. Mustapha Abubakar Matsayi, Mobile Media Crew.
Ƙungiyar matasan nan mai kiran gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da ya fito takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓen shekara ta 2023 ta raba kayan tallafin bukatun yau da kullum ga ɗaliban makarantun tsangaya da ke cikin garin Katsina. Shugaban ƙungiyar Alhaji Ibrahim Muhammad Gide Malumfashi da sauran tawagar ƙungiyar suka ƙaddamar da rabon kayan a makarantun. Wakilinmu Safillahi Nuhu na ɗauke da ci gaban rahoton.
Makarantun tsangayar da suka amfana da tallafin sun haɗa da makarantar tsangaya ta Sabuwar Unguwa gami da ta Tsohuwar Kasuwa, duk dai a cikin birnin na Katsina. Kayan da aka rarraba sun haɗa da sabulun wanka da na wanki, robobin cin abinci, man shafawa, omon wanki da dai sauransu.
Da yake gabatar da jawabin ƙaddamar da rabon kayan tallafin, Alhaji Ibrahim Muhammad Giɗe Malumfashi ya bayyana sama da ɗalibai 1,000 ne na makarantun tsangayar za su amfana da tallafin kayan domin bunƙasa kula da tsaftarsu. Alhaji Ibrahim Muhammad ya ƙara da cewa karamcin na da nufin tallafa ma ƙoƙarin ɗaliban na neman ilimin addini gami da ƙoƙarin malamansu na ba su tarbiyya da ilimi na gari. Shugaban ƙungiyar ya kuma alaƙanta wannan ƙoƙarin na ƙungiyar da goyon baya da haɗin kai daga Gwamna Yahaya Bello a ƙoƙarinsa na bunƙasa rayuwar matasa da mata a cikin al'umma. Ya kuma yi kira ga sauran ƙungiyoyin al'umma da su zamo masu tallafa ma ɗaliban makarantun tsangayun domin ci gaban addinin Islama baki ɗaya. A jawabinsu na godiya, malaman makarantun tsangayun da suka amfana da tallafin sun bayyana jin daɗinsu a kan wannan karamci tare da addu'o'in fatan alkhairi ga wannan ƙungiya da kuma ƙudurin da suka sa a gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.
Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Safana, Batsari da Ɗan Musa, Alhaji Ahmad Ɗayyabu Safana, ya raba tallafin naira 50,000 50,000 ga mutane 300 a mazaɓun da yake wakilta. Taron ba da tallafin ya gudana a farfajiyar makarantar sakandaren da ke garin Safana. Wakilinmu Mustapha Abubakar Matsayi ɗauke da rahoton.
Da yake ƙaddamar da rabon kuɗin, Alhaji Ahmad Ɗayyabu Safana, wanda ya samu wakilcin Alhaji Kabir Ɗayyabu Safana, ya bayyana tallafin kuɗin a matsayin wani mataki na rage raɗaɗi a kan matsalar tsaro da yankunan ke fuskanta.
Abin da ya sa mai girma na majalisar tarayya yake ta ƙoƙarin wannan abubuwa ne kyautata mu mutanen da su yake wakilta, ba wani abu ba ne illa halin da ƙananan hukumomin nan suke cikin rashin tsaro. Sanin kowa ne ya sani cewa ƙananan hukumomin nan muna cikin ibtila'i na rashin zaman lahiya, na rashin tsaro da muke fama da su. Ganin wannan ne ya gaba abin da za yi illa ya kyautata mu mutanen shi. Ta ya zai kyautata mu mutanen shi? Ne je ya kawo abubuwan arziki domin ya ba da, domin mutane su samu sauƙin raɗaɗin da ake fama da shi.
Alhaji Ahmad Ɗayyabu Safana ya ƙara da cewa tallafin kuɗin da suka kai naira miliyan 15 za a raba su ga mutane ɗari-ɗari tsakanin mazaɓun guda uku, a wani mataki na ƙoƙarinsa na haɗin gwiwa da cibiyar koyar da sasanci ta ƙasa. Ɗan majalisar ya kuma ja hankalin waɗanda za su amfana da tallafin da su zamo masu kyakkyawan amfani da su domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Alhaji Ahmad Ɗayyabu Safana ya kuma buƙaci al'umma da su zamo masu yin addu'o'in zaman lafiya a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. A jawabin wakilin cibiyar sasanci Mr. Andy, ya yi kira akan mahimmancin zaman lafiya a cikin al'umma tare da kiran goyon baya domin magance dukkan matsalolin tsaro da ke fuskantar jihar nan. Sauran waɗanda suka maganta a wajen taron sun haɗa da 'yan siyasa da sauran shugabannin al'umma, tare da bayyana jin daɗinsu a kan karamcin. Ƙarshen rahoton kenan, Mustapha Abubakar Matsayi.
Haka zalika, an ƙaddamar da taron ƙara ma juna sani na wuni ɗaya ga ƙungiyoyin da ke goyon bayan Dr. Dikko Umar Raɗa na ƙaramar hukumar Katsina. Taron, wanda gidauniyar Gwagware ta shirya, ya gudana ofishin gidauniyar na birnin Katsina. In ji wakilinmu Ibrahim Nasir Faskari.
Da yake jawabi a lokacin taron, shugaban gidauniyar na jihar Katsina, Alhaji Kabir Usman Amoga, ya bayyana jin daɗinsa akan yadda mambobin ƙungiyoyin suka amsa kiransu tare da kiran ɗorewar hakan. Alhaji Kabir Usman ya bayyana taron na da nufin ƙara haɗa kan mambobin ƙungiyoyin gami da ɓullo da shirye-shirye domin cimma ƙudurin da aka sanya a gaba. Ya kuma yaba da ƙoƙarin ƙungiyoyin na tabbatar da nasarar jam'iyyar APC a kowane mataki tare da kiran ɗorewar hakan nan gaba. Alhaji Kabir Usman ya kuma ba ma mambobin ƙungiyoyin haƙuri akan ƙudurinsu na ya fito takarar shugabancin ƙaramar hukumar Katsina, tare da bayyana cewa samun nasarar mai gidan shi shine abin da ya sanya a gaba kuma yake neman goyon bayan su a kai.
Ƙauna ce da ci gaba da alheri kuke nema na da shi. To na gode. Sai dai kuma da ina so da Allah amfani da wannan dama in ba mu haƙuri akan wannan kiraye-kiraye da ake yi na in tsaya takarar ciyaman. A kusan kwana 3 account name, bambancin account name wurin mutum 50 ya posting da hotuna na. So na gode, Allah ya saka da alheri, amma roƙon da nake mamu shine mu yi haƙuri da wannan kiran, mu aje shi da Allah, mu zo mu haɗu da ni da ku duka gaba ɗaya.
Tahiyar da ke gaban mu ta mai girma Gwagwaren Katsina ta takarar gwamna, mu sa ta gaba, gabas da muka tunkara mu tunkari gabas ɗin. In Allah ya ba da abin da ma ya fi kujerar ciyaman, Allah na iya bani.
A nashi jawabin, Alhaji Musa Ladan Wafa ya bayyana Dikko Umar Radda a matsayin mutum mai riƙon amana kuma jajirtacce, da kira ga al'umma da su ba shi goyon baya domin ciyar da jihar nan gaba. A madadin ƙungiyoyin, Zahraddeen Sirajo ya bayyana jin daɗinsa akan yadda taron ya gudana, tare da shan alwashin jajircewa wajen goyon bayan jam'iyyar APC domin nasara a kowane mataki. Ya kuma ba da tabbacin ƙungiyoyin na goyon bayan Dr. Dikko Umar Radda a zaɓen shekarar 2023 da ke zuwa. Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran tsakiyar mako. Kar ku manta, za ku iya bibiyar mu ta shafinmu na YouTube Mobile Media Crew, ko a shafinmu na Facebook Mobile Media Crew, ko kuma a shafinmu na yanar gizo www.mobilemediacrew.com. Ni Aminu Abubakar nake cewa mu zama lafiya.